Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Gaishe Ku Mazaje. Shirin da yake zuwa mai sauraro a duk mako a daidai wannan lokaci domin bunƙasa al'adun Hausa da raya al'adun Malam Bahaushe, wanda tuni sanarwa ta gabata za mu gabatar muku da gangamin mafarauta da aka yi a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda aka yi a unguwar Sheka da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, tare da kiɗan Shagari da kuma Dawa Ɗanlami da sauran masu ƙaho da suka halarci gidan dawa Najeriya. An yi taro lafiya, an gama lafiya. Kuma wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, musamman ƙungiyar mafarautan jihar Kano, ɗaya daga cikin jagorori mai bada gudunmuwa a harkar zaman lafiya, wato Alhaji Kabiru Mai Ƙarfi, ɗan mutanen Ƙofar Mata, abokin tafiyar sakataren ƙungiya wato Usman Ma'azu Alaska. Da fatan Allah ya ji kan Kabiru Mai Ƙarfi, Allah ya gafarta masa. Al'ummar unguwar Gwangwazo bisa rasuwar kaka wanda aka fi sani da Cikara, shi ma a makon da ya gabata, domin ma'abocin sauraron wannan shirin Gaishe Ku Mazaje ne, ya rasu ya bar 'yan uwa da dama. Ina fatan mai sauraro zai gyara zama ya ƙaro sautin akwatin rediyon sa domin ya ji yadda wannan shiri zai kasance. Sai ku biyo mu.
Barka da zuwa, barka da ka zo ƙarau, ɗan halin maganin mai shakka, ɗan hajiya uban hajiya, barka da ka zo ƙarau.
Na sarkin Sheka, komanda. Rana ta yi kan Jatau ya fito, kima dai. Rana ta yi kan Jatau ya fito. Allah ji kan sarki na ce, na Sheka gwamnatin mafarauta, tawa da kai ka dole mun kana, tawa gidan maza. Sabaya mutan Dangora, uwa zuba ki ta sha biki, gaji na bangarna. Tawa da kuka da monka. Mai gidan mutan Dangora. Rabani da zancen gobe.
Alama kai mu direba. Ni mai ƙarfi sai tarko karan direban daji. Mu kenan, mu kenan. Kai ƙato, ba mu gaskiya mu baka amana. Kai ƙato, ka ba mu gaskiya mu baka amana.
Sha zama ka huta ne fa mai ganga. Sha zama ka ne fa huta mai ganga, ne fa mai ganga. Ba na amana, sai Isa na koma tiro ma. Wallahi ni kenan, ni kenan. Ba na abokin taku, sai Audu na ba.
Sarkin bakan mutan Dangora, sarkin bakan mutan Dangora. Mai tafiya da sabaya Dangora, mai tafiya da safiya Dangora. Ina titi dan malam. Ko gobe sarkin baka a koma jeri, a koma jeri sarkin baka.
Allah ya ji kan shawai.
Daurawa ce, Daurawa ce, Daurawa ce. Ana gidan shawai na kan da Mamman. Surkui babban bako daga garin Kitasawa. Garin sarkin dawa na Jube. Mijin sa'a da Fulani.
Ni a ce baba gaura malam, ni sha aiken juda ko dare ko rana, ni ba wa sha aiken sarki na Juma ko dare ko rana. Dare zai sani ne fa, ta faru ne kuke neman mu.
Na dauri masu hawa da kwari, tun ba S, tun ba S, yan Daura su suka saukar da S. Ala ƙara mijin sa'a da Fulani lafiya. Daurawa ce kai, Daurawa ce kai. Allah dan Audu maka uban dala da yanzu zama lafiya muke kowa da kowa. Su zo suka fi kowa ma karɓar wannan sulhu. Yan Daurawa. Kowa ai dama tafiyar ɗaya ce. Ai dama tafiyar ɗaya ce, ga sabiya nan. Tafiyar ɗaya ce.
Bakon zage-zage da Kanawa. Madalla karan janare. Allah ya ji kan na malam ba sa uban abu.
Babu Hamisu, Allah ya gafarta masa. Babu Janar, Allah ya gafarta masa. Babu Yarota, Allah ya gafarta masa. Babu Magaji dan makaranta, Allah ya gafarta masa. Babu Duna Kwalli, Allah ya gafarta masa. Babu Duna na yaro, Allah ya gafarta masa. Babu kai. Sabaya Dan Gora na Ali dan Tiyako. Sabaya Dan Gora na Ali uban Ali. Wai menene ne bakon gidan Alhaji Kaura tsohon gwangwano? Wai menene ne bakon mutanen ku kai? Menene ne bakon mutanen ku ciciri?
Ni arne shagaye karan janare. A lafiya Malam Sani. Ko yanzu yanzu ni ban san maza ba sai na faɗi.
Ni mai takawa da Malam Sani. Ni jaki sha duka. Har wuri wuri mai kariya. Alabiya la Malam Sani. Ni muna addu'a mu doke daji. Ni arne shagayya. Na da ka an dake ni. Na ba da maza sun bani.
Lokacinsa ne, lokacin wani ba a wani, lokacin wani ba a wani.
Imamu musulmi masani ana gafarta malam.
Malam mai dala'ilu, malam mai kuɗin salati, malam mai dubun salati, malam mai dubun salati shehu. Turar shi ne ba wa shaka, ba hada wani dutse. Mai kwarin gado shaka da alhama.
Ya da ba nisa idan malam ya so ka ka zo malam.
Malam ya ji ka so malam gaba da malam ya asara.
Masu sauraro za su so su ji sunanka.
To, yau kana ji na?
Na.
Ni ne Safaya ɗan Gora.
Na'am, Safaya daga Kwanar Ɗan Gora. Ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta?
Na kai shekara 40.
Na'am.
40.
Kai ne sarkin dawa na Kwanar Ɗan Gora a yanzu?
Ni ne na Ɗan Gora.
Na'am, za mu yi shekara nawa da matsayin samun ka a matsayin sarkin dawa?
Na samu shekara 10. Ƙwarai kuwa.
To mahaifinka ne ya rasu aka naɗa ka ko kuma a'a, yaya cancanta ta aka duba aka naɗa ka?
Mai gidan mu Allah ji kanshi a turo ma yake. Na Allah mai rasuwa ana ce Hamisu ɗan Gora. Ni Allah mai rasuwa. A lokacin kafin a daidaita zaman lafiya. Aka yi mana shi. Da na karɓi wannan ragama gaba ɗaya a hannun shi. Yake tafiya da jama'a daidai gwargwado. Kuma muna yi lafiya muna gama lafiya. Duk inda aka gaishe mu za mu je.
To ya kake ganin wannan sulhu da aka yi na mafarauta?
Zaman sulhu mun samu zaman lafiya. Gida da daji. Da manyanmu da iyayenmu da zaman lafiya mun same shi. Muna ba da goyon baya 100%. Da mu ne yaran ɗan Baffa da ake cewa ba ma sulhu. To mu kuma muka yarda da sulhu mun zauna lafiya. Ɗan Baffa kuma mai gidanmu ne har ya rasu. Ƙwarai kuwa.
Na'am, wannan yankin naka a matsayinka na jagora wani irin ci gaba kake yi na haɗa kan mafarauta da zaman lafiya?
Na samu ci gaba a wannan shekarar ma mun samu. Dan mun zauna lafiya, mutanen Baki muna zaune lafiya. Dan a yanzu ma na auren 'yar Baki a cikin saboda zaman lafiya. Yanzu haka.
Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje na gidan Rediyo Kano shine karo na farko da ake jin tattaunawa mu da kai, wanda a baya makaɗa daban-daban sukan ambato ka a cikin irin waƙar da suke yi. Amma ya kaji a ranka yau kai ma gashi ana tattaunawa da kai?
Ga yana tattaunawa da ni daidai gwargwado. Ina tare da Badan mai karya da Ɗan Lami mai jakai da sun to wannan taro tare muke da su. Da sauran jama'a a gida kuma da muka baro da sarkin bindiga da labaran.
Ya kaga yanayin yadda wannan taro yake tafiya a unguwar Sheka?
Taruwa yana tafiya lafiya kuma za a gama lafiya in Allah ya yarda.
To muna godiya. To za mu so mu ji suna.
Sunana Badamasi Dan Gora, yaron Ɗanladi Safaya wanda ake kira da Biri Baka Dimi uban Ibrahim.
To Biri Baka Dimi, wani irin haɗin kai kuke bayarwa a wannan yankin naku na mafarauta don zaman lafiya?
A ɓangaren zaman lafiya, haɗin kan da muke bayarwa na area nan tamu kowa ya san da mu. Su DPO, Civil Defense suna aiki da mu, kuma muna aiki tare da su yadda ya kamata. Ba wani gagararre sai wanda muka bari. Muna saurara, muna saurara, muna jin ana faɗa mafarauta daban-daban amma ba mu cika jin mu ba.
Yau kuma gashi ana jin ka.
Yau kuma gashi Allah ya sa ana jin mu. Eh, sakamakon zuwan taro da muka Sheka. An yi taron lafiya, Allah ya tashe mu lafiya. Shine.
To muna godiya.
To.
Gonan sama mai wuyan kai taki. Kuma sani na babu da kai. Na babu da
Gona sama. Ana numa wuyar kai take sani. Gidansa da daɗi shi ma. Mai gida bakin boda. Babu da gida ba nisa.
Ajiya sani na mai gatari dan alhaji. Subhanallah. Wannan sama mai wuyan kai taki. Mu koma babu da. Ya daura guri. Ya daura guri sarki. Ya daura guri duna. Ya daura guri Shagari Adama. Mamman Sani, mu koma babu da Shagari Adama. Garin Nura Bulle.
Garin su ba ya sai.
Shi ma yana da bataliya Shagari Adama. Madugu ne. Madugu ne uban tafiya. Madugu ne.
Malam Hassan Gaini.
Kai mai kai ba da
Sarkin dawa bakin moda.
Ba da raƙuma, ba da raƙuma, ba da raƙuma.
Gidan kama ya sai daɗi. Amana baba ya baban bage.
Bai baban bage, amma bai mai saura.
Wala haula wala quwwata. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa wa sakatare ya zo ga dutse. Gani babura sai Ali ya sallah.
Mai wuyan kai Ki mai wuya kai gonan sama, mai wuya kai daki. Wannan mai taken yana Babura, Mamman Sani yana Babura, yana Babura, yana Babura birni, yana Babura.
Gyara nake tsohon nama, gobara nake sai dai ihu wallahi. Haba Shagari.
Ƙarya babu, babu da ce fa, babu da ce fa.
Karfe ce ya gari, ka sani na saba ni kuma. Haba dan gado. Haba dan gado. Gyara nake sabura baban daji. Hangun nake mugun ciwo ko sallah soke da shi za gida. Haba Shagari, ka sani an horar na horar.
To, za mu so mu je suna.
To, suna na Sani Babura. Mai dawa kuma harkar farauta ba inda ba ma zuwa, sai dai in ba a aika mana ba.
Me alaƙar ku da Nura Bille?
Nura Bille sarkin dawan mu ne na Babura. Shine alaƙar mu da shi.
Na'am. Dab da rani ya kuce, akwai farauta da kuka shirya a wannan Babura wanda Kanawa suka je aka yi wannan farautar.
Kwarai kuwa.
Wanda su Alhaji Tijjani Lubudin Sarkin Kano suka zo aka yi wannan farautar da su Malam Umar mutanen Kunya. Wannan farautar ka yi ta ne?
Na yi ta wannan farautar sosai ma kuwa.
To ya ka ga yanayin yadda farautar ta kasance a wannan lokaci?
Eh, an yi farauta sosai ma, an yi farauta sosai. Kuma kamar wannan tawagar da kake gani su Ababayo, Baban Bage, yan sheka, duk inda za a je Nasarawa, Lafiya, Benin, Abuja, duk tare muke zuwa. Yauwa, suna aika mana duk inda aka sa farauta muna zuwa.
To me isa na kan ji mafarauta suna cewa farautar arewa akwai wahala musamman gurin?
Eh, saboda wajen mu akwai rana, saboda mu sahara ce da mu. Saboda mu muna bakin boda Nijar, muna da rairai ne, akwai rana, ba kowa ke jurewa ba gaskiya. Daga mutanen hakar nakan ba kowa ke jurewa.
Sai ƙananan ƙwari kenan.
Gaskiya ne.
Ku kuna da manyan ƙwari ne?
Manyan ƙwari haka a na jeji wanda ake kama, a ƙananan ƙwari ne da mu. Muna da sai karahiya irin su zomo, su kurege, su
Babban nama dai a farautar arewa dai zomo ne.
Zomo ne dai a farauta arewa yankin mu.
Ko da an shiga ƙasar Nijar?
Ko an shiga ƙasar Nijar, sai dai in za a je a Banabu haka can yankin can muna kashe fata. Muna kashe fata a Banabu. Can yankin guri ne. Yauwa, nan ne dai inda muke kashe fata, amma dai mu yankin mu ƙananan ƙwari ne, zomo ne, su kurege da sauransu dai.
To Muhammad Sani, kamar da kai da suwa da suwa kuka zo wannan guri na
Eh, na sheka mun zo da ni da yaro na na hannun dama na malam. Malam dan takarda, tare muka taho daga Babura.
Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje na gidan rediyon jihar Kano, yau gashi ana tattauna da kai, wani sako kake da shi ga mafarautan ƙasa gabaki ɗaya don ci gaba da zaman lafiya?
To, saƙon da zan ba da shine ina son in ba da sako ga dukkanin mafarauta a ƙara zagi dambe. Harkan nan kuma ita ce take taimaka mana a ƙasar nan. To, ina so in ce na zaune dai ya tashi. Wanda ya tashi kuma ya ƙara gudu. Saboda a tashi a nemi tambaya, a ƙara tambaya saboda wata rana. Kuma
To muna godiya Muhammad Sani, na ji Shagari yana taɓo wamban dajin Nasarawa wato Ababai.
Ababai, babai.
Bari mu juya kansa.
Saura.
Mutanen sheka.
Allah a cikin Sulaimanu.
Namijin Balki ya ci kasuwa ya koma.
Allah cikin Usaini kuma ni sarkin jeji.
Dan Lukmanu, ban Lukmanu yana Nasarawa su Shagari.
Allah cikin Hidi dan manga.
Kasuwa ya koma dogon dawa a shekara ka yi shi.
Allah ka ji kan sarki Bala a sheka.
Dan innan mutanen sheka shi ma ji kasuwa ya koma.
Allah cikin yaro Isa.
Shi na mai gwajo zaki ban Hawwa'u. Ya
Allah ka ji kan sarki Daje.
Ina da na bakin yadi na wasu gwari. Ya
Amma saura.
Sarki Musa mai garin sheka ya ji kasuwa.
Allah gafarta wa sarki Musa.
Ya yi zamani ya kaura ya
Ya tafi ya bar Abubakar Garba sarki.
Abubakar Garba sarkin sheka ya kai.
Alhaji Ena Zero sheka.
Saboda mai da kafa mai tafiya da Usman mai unguwa.
Wawan mai magajin wamba.
Unguwa mutanen sheka.
Da kare da mai kare abincin kura.
Da kura kan ga yan kurma tudun maliki binni.
Kura bakin masauki.
Kura ba ba
Ina tanga yayan kurma.
Kura ba a mutu mara.
Ga wulele. Allah aka ji kan Kabiru mai ƙarfi.
Ya ji kasuwa ya koma Kabiru na Alaska.
Kabiru dan uwa.
Kai.
Mu koma hauren balago.
Ga ma ya ga Allah ji kan maza sun kwanta.
Wanda ita numbala ko tirkada.
Wannan sarkin bawa Ibrahim ya ci kasuwa ya
Kabiru mai ƙarfi ya gaura. Na Alhaji Usmanu.
Alaska ga ta.
Ga sabon kadi a tana.
Kabiru mai ƙarfi.
Allah ji kan Kabiru mai ƙarfi.
Allah ka ji malam mata mai gida abada.
Malam Maji mai gida abada, mai gida a bakin makabarta ya cika.
Sabo mai jurere. Allah ka ji kan dawo. Dama na bakin haure. Amana Alhamadi kan Musa dan Abdu. Allah ji kan Haruna Dada. Haruna kanan Juma. Allah ka ji kan Hamisu.
Allah ji kan mai dawa Muhammad Sani a Katsari. Allah ji kan Alhaji Isiyaku baban auta. Allah ji kan Musa Hauka jikan Fatu. A Katsari sun tafi lahira.
Isiyaku baban auta.
Ya ji kasuwa ya koma ta.
Allah ji kan hauka jikan Fatu.
Mai ka shanu, dan mai ka shanu.
Ganga kaura na hiko.
Wanda mai gida.
A wani baka da dare. Allah ji kan Alhaji Sani. Maliyan a sha iman kai.
Awwali mai dawa mutanen ya Katsari.
Maliyan a ya iman kai.
Daidai dan mai ka shanu, dan mai yanka saniya da mijinta. Dan mai yanka saniya da mijinta.
Allah ka ji kan Cikara.
Allahu akbar. Balarabe,
Sarkin Kano. Ya yabo mai doki.
Allah ya Balarabe ci kare kaka. Ci kare kaka. Balarabe ci kare kaka. Ya tafi lahira a gwangwazo. Allah gafarta masa.
Balarabe ci kare kaka.
Lahira dan uwa rabin jiki.
Ba sai dai kanga. Allah ji kansa. Allah kyauta makwanci.
Allahu amin jama'a gwangwazo.
Sarkin tafarki.
Sarkin tafarkin Kano.
Tsakanina da kai sai na gode.
Kai Shagari Adama na ɗan Rimin Kano ne Shagari Adama.
Aka bani kuɗi, aka bani riga marga.
Aka babbar riga an baka turame Shagari Adama a gwangwazo.
Shatima na gode maka mai sarki.
Shagari Adama.
Eh? Alhaji Shehu Mabudi.
Alhaji Shehu Mabudi ko Allah mu kuɗin mutanen birni.
Halifa mai dawakan polo. Khalifa mai dawakan polo. Haba akilishi na gode. Mu koma gidan Galade wa kilishi. Komai roƙona mai komai ke komai. Godiya nake sarkin tafarke.
Sarkin tafarkin Kano. Allah kan Balarabe ci kare kaka. Allah gafarta masa. Allah sa mutuwa hutu. Kai ne.
Idan ruwa ya nisa wane jaki?
Kai ruwa ya
Wallahi alamu kuma aka ɗaukan su Shagari. Ni kwaran mugun labari. Ni kwaran mugun labari. Ni tunku ba ta farauta. Ni ba ta farauta karen sule. Na san dubu dubu ta san ni. Ni ka da karen kwalan mai daji. Kowa ya gani ya san ni ne. Ni mai ƙaura, ni mai goje. Ni mai alin gidan maza da baban sharaɗa. Ba na amana sai goje. Ba na amana sai ɓaleri. Ba na amana sai gambo. Ba na amana sai uban kyalla. Ba na amana sai Alhaji Mamuda. Kowa ya gani ya san ni ne. Ni san kace Adam mai gona. Ni hanya sha ratse. Ni tudu sha hange.
Gambo majeriya gambo. Ina Maman Mustapha. Ina Hayatu na Karkasara.
Hayatu bai ba mu kuɗin ƙasa.
Ina Inusa na Karkasara.
Ina Inusa bawan Allah.
Tsakanina da su sai na gode.
Ni baban duro shagayyen maza. Ni baleri nake uban bage. Ni baki baki dokin jimmai. Ni na fatila sai hali sai sallah. Allah ji kan Tanga mijin mai jidda. Allah ji kan Tanga mijin mai jidda. Ni abokin tafiyar Ado na Begu ko gobe. Ni abokin tafiyar Ado na Begu ko gobe.
Ado na Begu. Na Begu jikan sarki.
Kai, mahaukaci da kakin soja. Mahaukaci da kakin soja.
Na Begu
Najeriya. Ina Khalifa babba. Ina BC. Ina BC. Ina Alhaji Anas. Ina Alhaji Mamuda. Ku tafi da gudu ku kama ku riƙe. Ga yaro ka kama gada ka ga gada gada. Ka kama gada ka ga gada gada. Yaro ka kama zabuwa ka ci nama. Ni ka da karen bature abun ni. Ni ka da karen bature abun ni. Ni na Sani da Sani. Allah ya ji kan Sani gwani. Ni ka da karen Adama jikan Musa. Ni ka da karen Adama jikan Musa. Ni ka da karen na gaje da gaje. Ni ka da karen na gaje da gaje. Allah ji kan Ibrahim Libudi. Allah ji kan Ibrahim Libudi. Allah ji kan Awwalin Tarauni. Ni ne shingen mutanen Sheka. Ni ka da karen Dan Juma Yarra. Allah ji kan maza sun faɗi. Mu ma muna zuwa sai mun zo. Ni kiciciya ci ƙarfe. Ni Jamus ɓata ƙasa. Ni baban duro shagayyen maza.
Ni buzu, ni saƙi, ni takakarin kalla kurum, na kashe gaba, na kashe baya, ni mai ƙarfi na sarki da ni baƙon dodo a Gashuwa, ni baƙon yir a Guru, ni baƙon yir a Guru, ni baƙon mai dawa ɗan Borno. Allah ya ji kan Lamido a Gamdu, Allah ya ji kan Lamido a Gamdu.
Ne ba me kake gani da idon ka ne?
To yau a wannan taro dai na su wato Ababe, na ga wani bawan Allah ya zo da nama ɗanye.
A'a, kafin naman me aka fara ɗaukowa? Ga kasko nan ko na soya?
Ga kasko nan an kawo kasko, bayan an kawo kasko da wuta, sannan akan kwali ake dafa nama a nan Sheka, kwalin bai ƙone ba.
Ka taɓa ganin irin wannan abu na mafarauta?
A'a, ban taɓa gani ba sai dai yau. Yau kuma ga na ɗauki talla zan tafi duniya zan faɗa da yadda Allah.
To ya kai na ga kana ta tunɗa baki, wannan naman bai gama.
Wallahi wallahi bai gama soya ba, amma ai kwalama nake ji ne. Eh, saboda ba naman gari ba ne, da naman gari ne ba zan damu da shi ba. Shi naman gari kuda ya bi shi, wannan kuma naman jeji ne, ga nan naman gada ne aka kawo a gaban wato Ababe ake gasawa. To don haka ni na matsi ma gasu in je bayan kabi a baki nan na tukuna.
Kuma da za a ce a sa wawa, za ka sa wawa?
Eh, ai zan iya mika hannun sa wawa in na san.
Ka sara kuma fa?
To ai ba komai, ai dama mai wawa ai namiji ne ai. Ladidi tana wawa ne?
Na.
Eh, ko yanzu ma a ce ai wawar ba matsala.
Yana suye suye kamar soyayya yake.
Eh, ai mai ne yake man kansa ne da kansa yake soya kansa. Jibi na man yake tafasa. Ni ma haɗe yau nake. Ni ma haɗe yau nake yi.
Haɗiyar yawu kake?
Haɗe yau nake, na matsi soyi naman nan. Domin wannan
Kuma kun fi 100 akan wannan nama yayi.
Eh, ai mai rabo zai samu, sarkin nawa yan jaridu. Abdulkadir, mai rabo zai samu. Mai rabo zai samu da yadda Allah. Eh.
Ne fa bari mu koma kan Ababai inda za mu tattauna da shi. Wambai, wannan taro naku ne tun safe kuke gudanar da wannan sha'ani. A 'yan shekarun baya idan aka ce ma a yi wasa a wannan yanki na Sheka, iya na safe kuke yi, amma yau gashi har yamma likis kuna gudanar da wannan gangami, ya kuke tsarin wannan abu?
To Abdulkadir, komai ka riga ka san shirin zaune ya fi na tsaye. Abin da aka shirya shi ai ya fi na zaune. Wannan taro da muka shirya shi mun riga mun shirye shi, mun zauna mun tattauna a kansa kuma mun yi bakin ƙoƙari a kai. Iyayen gidanmu dama can sun riga sun nuna mana abubuwan da za mu yi mu yi mu gama lafiya da izinin Allah. To duk bakin ƙoƙarin da aka yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo nasa, kuma duk an yi, kuma gashi za a yi lafiya a gama lafiya.
Ya zai mai sauraro ya gane ka ce wannan ya kawo 'yan dabarin naku na mafarauta ko kuma a'a kuɗi ne?
A'a, wannan dan roƙon Allah ne haka na siddabar irin namu na mafarauta wanda yake za a yi lafiya a gama lafiya.
Saboda mutum ya zo da shi'umanci in ya zo ba zai yi abin da yake da buƙata ba.
Abin da yaro da ya zo da shi, ka san inda tinkiya ba ta cizo, to haka za ka yi abinka ka koma kamar yadda tinkiya take ko damo, wallahi tallahi haka za ka yi ka gama ka koma kuma lami lafiya ba tare da komai ya faru ba.
Na ga ga matasa sun zo wannan taron naku kuma ana tafiya lafiya lafiya.
Eh to ai dama tunda na gaya maka duk abin da aka shirya shi, shirin zaune ya fi na tsaye, saboda haka dole ka gani kowa yana tafiya lami lafiya, guri ya gyaru, komai ya namu. Saboda haka kuma in Allah da haka za a yi a gama lafiya. To Abdulkadir, gaskiya magana ta Allah, kana ƙoƙari a cikin wannan harka, ba dan komai ba, ko ina kuka ji shiri na mafarauta a biye kuke da mu sau da kafa, ku je ku ɗauko ku zo ku yaɗa al'adu na gargajiya kowa ya ji a gari. Kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari kuke yi ba. Saboda haka wannan gida na Gaishe Ku Mazaje ba abin da za mu ce da sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwar da zai ci gaba da fito da al'adu irin wannan na gargajiya. Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya. To masu sauraro, da fatan kuna tare da gidan rediyon jihar Kano a cikin shirinmu na Gaishe Ku Mazaje da yake zo muku a tagwayen tashoshinmu na AM da FM, inda kuke ta ji muke tattaunawa da mafarauta ɗaya bayan ɗaya da suka halarci wannan gangamin mafarauta da aka yi a unguwar Sheka, wanda mafarautanmu na birni da na wajen birni sun zo, irin su Ili Baban Jatau sun zo, su Jamilu Jinni Dakata, su Alhaji Ayuba Raki da ke Mundaɗu, su Audu Galadima Man Gyaɗa, su Kawuwan Tarauni, su Alhaji Ɗan Jimmai unguwar Gaya, wato su Sarkin Dawa Jamilu Goje na Sharaɗa, da su Audu Mai Salati da ke unguwar Tukunta, da sauran matasan mafarauta dai da suka shigo wannan guri, irin su Kawu Lela, dama shi dai ƙasarsa ce, wanda kuma a daidai wannan lokaci za mu tattauna da ɗaya daga cikin jagorori na wannan yanki ta unguwar Sheka, wanda za ku ji zai faɗi sunansa.
Assalamu alaikum. Ni ne Alhaji Mamu na Sheka, yaron Wambai mai dawa da Alhaji Saduku mai dawa. Sai dai mu fatan Allah ya sanya alkhairi. Dama mu harkokinmu na Sheka duk abin da za mu yi sai mun tsaya mun nutsu mun tara hankalinmu guri ɗaya.
Saboda duk abin da za mu yi muna so mu ga mun yi lafiya an tashi lafiya, saboda zama lafiya shine yake sa mutum ya zo gurin sha'ani in ya ga an tashi lafiya ya yi sha'awa shi ma wata ran ya ce a yi masa. Rashin zama lafiya, ko da mutum yana sha'awar wannan sha'ani, idan ya zo ya ga ana rigingimu, to gaba ba zai so a yi wannan sha'ani da shi ba. Kuma mu ba abin da za mu ce da kai Abdulkadir sai dai godiya, saboda wannan shirin Gaishe Ku Mazaje da kake zuwa guri-guri, kake daurewa, kake zuwa, kake ba mu haɗin kai. Wannan abubuwa da kake yi su kansu suna daɗa kawo zama lafiya, suna kuma daɗa kawo mana ci gaba a cikin harkar mu ta farauta. Saboda wani koda yana da burin wasu abubuwa a zuciyarsa, idan ya ji abubuwan da kake yi yana munna, yana farin ciki, sai kaga an daɗa samun ci gaba a cikin rayuwa. Saboda mu dama mu Sheka muna da biyayya, mun san mutuncin manyan mu, mun san darajar manyan mu. Duk inda wani babba yake mun san mu girmama shi. Ko mai gidan mu Sula Ƙwaran dama da yake raye, wannan ita ta sa ka ji duk ko a ina a duniya zaka ji ana magana yan Sheka. Saboda mu yan Sheka mu muna da biyayya, kuma manyan mu sun ɗora mu akan gaba, an ce duk wanda ya ba za a bi shi. Wannan ita take sawa muke samun ci gaba a cikin harkar farauta. Saboda mu ba mu yadda a wulaƙanta na gaba da mu ba. Duk mutumin da zai zo ya ci mutuncin na gaba da mu, kowa ya sai mun ga yadda ƙarfin mu ya ƙare. Mu kuma gidan rediyo ba abin da za mu ce musu sai dai mu yi godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi. Wannan taro da aka yi shi dama buƙatar mu a tashi lafiya. Allah Ubangiji kuma ya sa an tashi lafiya. Wannan harka ta mu ta farauta da muke, Ubangiji Allah ka sa mu gama. Allah duk wani abu da zai zo ya ba mu matsala, Allah ka yi mana maganin sa a ciki.
Alhaji, idan na yi waiwaye adon tafiya, mai sauraro zai so ya ji tsawon shekara nawa kai da fara shiga cikin wannan harka ta farauta?
Eh, a taƙaice farautan nan ina jin na kai wajen shekara 20 da wani abu ina yin farauta. Dan tun kafin in tafi Saudiya nake tafiya farauta. Ko dawowa ta yanzu daga Saudiya ina jin ya kai wajen kusan shekara 18 kenan da dawowa ta daga farauta.
To farautar gadon ta kai ko yaya?
Eh, farauta gadon ta ne tun A gurin mahaifina.
Wajen wa? Ciwa.
Shi Abubakar Ɗari mun gada ne mahaifina, a gurinsa na gaje ta, tunda har yanzu ko karansa ma da na gada ta gurinsa tana nan ajiye a gida.
Baka zuwa gurin sha'ani da ita ko sai dai farauta?
Eh, ina zuwa gurin shani da ita wani lokacin, to amma ba ko da wani lokaci nake ɗaukan ta ba, saboda ka san itace na manya yawanci wani lokacin yana da matsala, saboda tambaya irin ta da da ta yanzu akwai bambanci. Shi yasa wani lokacin ban fiye fitowa da ita ba, amma wani lokacin in ta kama kamar harkar farauta za mu je, wani lokacin ina fitowa da ita, saboda wani itacen ko yaya aka samu saɓani kada ki mutum wani zai iya wucewa lahira. To wannan shine yasa ba ko da wani lokaci nake fitowa da ita ba. Saboda me? Saboda duk harkar ta duniya muna son mu gama da duniya lafiya, ba wai don wani abu ba. Saboda duk mutumin da iyayensa Allah ya raba shi da su lafiya, ya raba ka da uwarka lafiya, ya raba ka da ubanka lafiya, mun gama ce ribar rayuwa. Wannan harka ta farauta ita ma yasa muke addu'a kamar yadda muka rabu da iyayenmu lafiya, muke addu'a Ubangiji Allah ka samu gama da duniya lafiya.
Na'am, a shekarun baya zuwa wannan lokaci farautar ka tafi karkata ne?
Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya. Eh, to mu farauta ma abocin zuwa farauta ne. Farauta duk inda aka sata ba inda ba ma zuwa. Tunda mu dai a ƙwaryar birni dai a yanzu, in dai magana ce ta daji wacce za mu je mu yi farauta, duk inda ta kama in dai an sa farauta muna zuwa. Duk inda za mu je farauta, mota biyar, mota huɗu, mota uku muna zuwa. Kuma duk inda aka sa farauta sai an sanar da mu, ko farauta ta ƙasa ko farauta ta wasu gurare ko shara ne da shauransu, duk wacce aka sanar yawanci ana sa mana farauta. Saboda me? Saboda an san mu 'yan Sheka farautar mu ma ba irin ta kowa bace.
To me yasa ake cewa 'yan Sheka gwamnatin mafarauta?
Eh, abin da yasa ake cewa 'yan Sheka mafarauta, gwamnatin mafarauta, saboda mu tsarin mu na 'yan Sheka da bambanci da na ko'ina. Na farko muna da haɗin kai, kuma muna da biyayya, kuma duk inda ka sani ko daji muka je ko wata rigima ko wani abu, idan mai gidan mu ya mana magana muna jin maganarsa. Kuma ko farauta muka je, idan yaro ya je ya taɓo kayan Fulani ko wani abu a gurin yaro, sai ya riƙe shi sai an masa bulala. Saboda mu tun da muka taso akan haka Sula ya ɗora mu.
Da kanku kuke yin hukunci kenan?
Da kanmu muke yin hukunci.
Na'am.
Kowaye.
A irin farautar da kai, wace irin farauta kai da ka sha wahala? Ba faɗa ba, ba wannan ba, wahala dai ta tafiya ko ta rana ko ta rashin naman daji ko ta rashin ruwa. Wadda kai wacce ba za ka taɓa manta da ita ba, wadda ko da yanzu kana iya tuna ta a wannan wahala da kai.
Eh, farauta da na yi, ba farautar da na sha wahala irin farautar Yuga.
Yunga.
Eh, Yuga Bauchi ce. Saboda ita farautar Yuga, lokacin da muka je Yuga, kannuka ma saboda ba ruwa mutuwa suka dinga yi.
Kai da suwa da suwa kuka yi ta?
Da mu da su Wambai muka yi ta, da su Baleri, da su Ɗan Ƙwairo, da su wannan Sila mai daji, mai gidanmu, da su Baba Argal, da su Alin gidan maza, duk dai gashi nan jama'a da yawa.
Da su Gamban Karkasara. Duk tare muka haɗu da su dai gaba ɗaya muka je muka yi farautar yuga. Saboda me? Saboda ita farautar yuga lokacin da muka yi ta, mutane ma har mutuwa suka dinga yi.
A wannan dajin.
A wannan dajin, hatta maraya ma da yake shiga da ganga, idan mutum ya ɓata zai yi kiransa da ganga, saboda ko da ka ɓata in ya buga ganga za ka biyo santan gangan ka zo har cikin jama'a. To shi kansa marayan ma saboda wahala ta yi wahala sai da ya faɗa a daji. Faɗuwa ya yi a daji saboda wuya sai wuya. Karnuka kuma sun mutu babu adadi. Mutane ma sun mutu babu adadi. Saboda wasu sai akan jaki aka dinga ɗauko su, wasu akan keke haka aka dinga ɗauko su, wasu a ba su taɓan tsamiya. Kwaman taɓan tsamiya in aka ba kan kana ci yadda ka san kana cin soyayyen nama. Wallahi haka za ga mafarauci yana jin daɗi. Akwai wayanda kuma da dama aka dinga jiƙa musu damammen gero muka dinga ba su. Yawanci sai da muka dinga ba su gararren gero da dama wallahi suka farfaɗo. Dan da yawa wasu ma mun fidda rai wallahi mutuwa za su yi, amma da yake Allah ya yi.
Daga wannan lokaci baka ji farauta ta fita a ranka ba?
Eh, a wannan lokacin farautar kamar ta so ta fita da karena, amma ba ta fita da rena ba. Saboda me? Saboda ita wannan harkar tamu Allah ya mata shiga rai. Duk wata wahala da mafarauci zai ji, zai daure, zai jure. Saboda me? Saboda mafarauci in dai ya kai mafarauci, in kaga ya daina wannan harkar, sai dai in baya raye. Amma in dai mafarauci yana raye, zai wahala kaga ya daina wannan harkar. Saboda ko tsufa kai kana zaune a gida, in dai zaka ji tashin ƙaho ko zaka ji tashin ganga, to hankalinka sai ya tashi. Idan kana da damar da zaka zo guri, musamman mutum sai ya tako ya zo, sannan hankalinsa zai kwanta. Kuma ga zumunci da muke da shi, ko a ina ake sha'ani, in dai an sanar da mu, duk inda ka sani, ko za mu kashe kuɗin mota nawa.
To Alhaji Mamu da jama'a da yawa, muna godiya. Yanzu za mu juya kan sarkin dawa shi ma, wato Sadiku Mai Dawa, mu ji me zai ce dangane da wannan shiri da muke gabatarwa. Muna godiya. To Mai Dawa, me za a iya cewa masu sauraro don ganin yadda wannan taro ya kasance?
Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka tara wannan taro mai albarka na wannan sha'ani da muka yi na biki yarmu, yar gidan Muttaka Najeriya, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Wannan ni'ima ce Allah ya mana, muka tara wannan al'umma a unguwar Sheka, muka yi wasan mu lafiya, muka gama lafiya. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma dole mu yaba wa mutane, mu gode musu, muna musu fatan alkhairi, muna musu bangajiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Ba za mu iya lissafa mutanen da suka zo wannan guri ba, sai dai kawai mu aika da saƙon bangajiya a dunkule. Duk wanda ya samu halartar wannan taro, muna masa fatan alkhairi, kuma muna fatan ya je gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi. A wannan gidan rediyo mai albarka, ba abin da za mu ce da shi sai fatan alkhairi. Waɗanda suke jagorantarsa, Allah ya ƙara haskaka kirajensu, ya sanya albarka a cikin abin da suke gudanarwa, musamman jagoran shirin shi Abdulkadir Gwangwazo, sarkin dawan 'yan jarida. Ba abin da za mu ce da shi sai dai mai fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara kare mana shi. Wannan gidan rediyo, irin gudunmuwar da yake baiwa mafarauta a jihar Kano ya wuce a ce ma iya jihar Kano, ƙasa gabaki ɗaya. Irin gudunmuwar da yake bayarwa, gaskiya gudunmuwa ce ta musamman, domin alal aƙalla 'yan fitintunu da yawa da ake yi, wannan gidan rediyo ya taka rawa wajen kashe su. Shi kansa jagoran shirin da kansa zai taka a je wani gurin, tattaunawar da zai yi da waɗansu a nan yake daɗa kashe waɗansu fitintunun. Gaskiya muna godiya, muna fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu
alaikum. To a ƙarshe, ina nasihar ka ga musamman matasa don ci gaba da zaman lafiya?
To alhamdulillahi, game da 'yan uwana abokan yawo na farauta, musamman matasanmu da suke da sha'awar wannan harka ake takawa da su, kullum abin da muke jan hankalinsu shine su gane harkar farauta ba daba ba ce, harkar farauta ba rigima ba ce, magana ake ta a haɗa kai. Duk duniya yanzu ba wata ƙungiya da take da haɗin kan da ya wuce mafarauci. Duk inda mafarauci yake, ɗan uwan mafarauci ne. Zancen wani bana tare da shi, wani bana ba ne, babu wannan. Mafarauci ɗan uwan mafarauci ne. Duk inda mafarauci yake, ɗan uwan mafarauci ne. Idan ya ga wani ɗan uwansa ya shiga cikin wani yanayi, dole zai tsaya iyi ruwa iyi tsaki ya taimake shi don a warware wannan matsalar. Gaskiya muna neman goyon baya, ƙarin goyon baya akan matasanmu su daɗa jajircewa akan wannan layin. Assalamu alaikum.
To bayan kun ji bayanin Mai Dawa Sadiku ɗan mutanen Sheka, wanda kuma ga mai gayya mai aiki, to Najeriya Ɗan mutanen Sheka wanda aka gudanar da wannan gangami na mafarauta a gidansa, wanda ake sha'anin nan tun safe har zuwa wannan lokaci na dab da magariba aka kammala wannan kiɗa tare da bushe-bushen mafarauta. Da farko Najeriya, ya ka kalli yanayin wannan taro?
To alhamdulillah, farko dai suna na Muttaka Najeriya. A wannan al'amari na wannan taro ƙwarai ya bani mamaki sosai, duba da irin yanayin da muke tsinci kanmu a yankunanmu na Sheka. Idan Allah ya sa irin wannan taro ya tashi, wani lokacin ma lokacin da za mu tashi daga taron bai ba za mu tashi, saboda yanayi na yara da suke ba mutane matsala, tunda yanzu garin ya riga ya zama wani irin gari, yara duk sun lalace, sun zama ko ina ma faɗan daba da waye-waye. To amma cikin hukuncin Allah da iko na Ubangiji da kuma ƙoƙarinmu da muka yi na arancin kusan wata guda muna shirye-shirye, sai gashi mun yi wannan al'amari lafiya, mun tashi lafiya. Na matuƙar mamaki kuma na gode wa Allah sosai da wannan al'amari, domin na ji daɗi, na fi kowa farin ciki a matsayina na wanda nake ni ne uban wannan taro, tunda 'yata ce ta ciki na aka ɗaura mata aure.
Kun jima rabon da ku tara jama'a a yankin Sheka irin wannan taro?
Gaskiya dai a dai rekon na taron mu na mafarauta na kiɗa, tun daga aure na na biyu babu wani taro wanda aka taɓa yin sa aka tara ɗan adam kaman haka, kuma aka tashi lami lafiya, babu wani ciwon kai, ba rauni, ba komai. Zahiri kan wannan daga dai aure na na biyu da na yi, sai na wani abokin mu Buhari shi ma da muka yi, sai kuma wannan. Amma duk taro in dai mun yi shi sai mun sha wahala, sannan kuma sai mun zo muna ta ƙoƙarin ya za mu yi wannan. Dan akwai taron da ni da kaina da je state CID ne statement akan wani yaro da ake tunanin ma Allah dai da kwanansa a gaba, duk a garin a hana su irin rigingiman da suke yi wa mutane idan an zo gurin kiɗan. To Allah da ya kiyaye, shi ma nan abin da ya zo da sauƙi, bayan yaron ya wajen kwana 6 a asibiti, Allah ya dawo masa da ya dawo hayyacinsa. To makamancin irin wannan muna ta samun sa, amma dai cikin hukuncin Allah wannan gashi an yi shi lafiya, an gama lafiya. Zahiri ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya.
Na'am, ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta?
To ai ni tun ina ciki dama nake cikin ta, kuma yanzu ina da shekara 42 a duniya, amma ni ai gada ne, gadan gado ni na yi ta.
A gurin wa da wa?
A gurin mahaifina, na tabbatar mahaifina mafarauci ne cikakke, kakana ne ba da tarihinsa na farauta, amma dai zahiri mahaifina mafarauci ne cikakke ma kuwa.
Ka ce mahaifi, mai sauraro zai so ya ji sunan ko?
Sunansa Ashiru, Ala Ashiru Sheka, wanda a lokacin ana kiransa da Ashiru Gagga lokacin farauta kenan, a matsayinsa na mafarauci.
Yana raye?
Yana nan a raye yanzu haka, zancen da nake ma yana nan a raye.
Girma ya cin mai ba?
Girma ya cin masa, farauta ba ta yi a gurinsa ba gaskiya.
Sai dai in kun kama naman a kama masa ala buɗe.
Eh, gaskiya dai haka ne yake faruwa ma, tunda ko da tafiyar za a yi za su yi addu'a. Wani lokacin kuma idan irin akwai matsala ta gari, kamar irin yankin farautar da ta shafi Katsina, muna zuwan ta da kafin mu fara farauta ta kwana 3, 4, tunda muna tafiya Nasarawa State, muna zuwa Abuja, muna zuwa Benin, muna zuwa yankin su Lakwaja, haka duk farautar kwana 3 zuwa 4. To kafin mu fara wannan muna ɗan yin ta Katsina, shine ake cewa jefa kere. Za a je a yi ta ranar Alhamis ake yin ta da kuma Lahadi mafi akasari. To idan irin wannan ciwon lokacin, idan duba da wannan matsalolin na bendin, sai ka ji suna ƙoƙarin hana. To mu kuma dai sun nuna a fuska ba sa so, mukan yi haƙuri. Tunda za su bar mu mu je mu yi waccan da ake zaune lami lafiya, ga tarin iyali, ga mata, amma haka muke haƙuri muke tafiya farautar, domin ita farauta yanzu ta zama wata ira. Duk wanda ya gaya ma yanzu farauta mutum kowa da kowa zai iya yin ta, ƙarya ne. Dan farauta dole sai kana da kuɗi, sai kana da sana'a, sai kana da jari, tunda at least a bara, ba wai bana ba, za ka kashe naira 30,000 zuwa 35 kafin ka je kai farauta Asabar, Lahadi, kai Litinin ka dawo gida. At least kenan. To yanzu abin ya canja.
Wato a taƙaice.
Dan ko bana abin da ya hana farautar, tsadar kuɗin mota ya sa ba kowa ne ya yi ta ba. Saboda
To, a farautar da kai, akwai wasu farautu da kuka yi a ƙasar Lafiyar Bare-bari, akwai kuma a ƙasar Bauchi, wanda a wancan lokacin kun sha wahala.
Gaskiya ne.
Za ka iya bambancewa mai sauraro ta Bauchin nan ce ka fi shan wahala ko kuma a'a ta Lafiyar Bare-bari?
A to ai ita farautar Lafiya da ta Bauchi ma ai ba za ma ka haɗa ba. Bauchi ai lahira ce. Ina farautar Bauchi ai masifa ce. Ai farautar Bauchi ita ce take sa mafarauci ya ce da ma na sani. Saboda ita Bauchi ai farauta ce wacce take na farko babu laba inda za ka ɗan samu ma sanyi ko wani wannan. Sannan Bauchi za ka iya cinye kilomita gari to gari babu maganar ruwa.
Akwai farautar da za ka yi a Bauchi tun safe za ka yi tafiya irin wajejen Marabar Liman Katagun ɗin nan, za ka iya yin tafiya at least kamar ta awa 5 baka samu inda ruwa yake ba. Idan farautar ma za a kwana ne a garin a juyo da farauta, sanda za ku je kan ruwan lokacin kwanan ku yayi, saboda haka za ku juyo da farauta. Amma ai farautar Abuja, farautar Nasarawa State ai kamar farautar Abuja ce, irin su Lakwaja duk dai makamantansu. Akwai laba, akwai ƙoramu da za ka iya samun ruwa dandanan, kawai dai a ce su akwai tsauni ya fi farauta irin ta Bauchi. Domin farautar Bauchi gaskiya ba su da tsaunuka kamar irin farautun Abuja, inda za ka iya zuwa Abuja ka gama yawonka akan tsauni, za ka gama har ka dawo gida. Amma Bauchi ba ga ƙaya, ga tsiga-tsigai, ga shi kuma idan ma kun samu tsaunin ba mai daɗin hawa ba ne, ko ruwan kuka samu ruwa ne mai wahalar sha wanda bai wuce ku ɗan samu yadda za ku ɗan wannan ba, kafin ku kai kan ruwan ma karnuka sun lalata shi, duk sun shiga ciki. Amma tun da dai a masifar ake, dole haka za ka haƙura ka sha.
Wato Kuna shan ruwa, karanku yana sha.
Bayan da za ka yi. Ya wuce wai wannan ai dole ne ko ka ƙi ko ka so, domin in dai ruwa ne kare ne zai fara sansano shi. Duk inda ruwa yake kare zai fara sansano shi, kuma ya riga ka zuwa kansa. Saboda haka kafin ka je ko shi abu na farko da zai fara yi kafin ma ya sha, yana shiga zai tsuguna a ciki. Sai ya tsuguna a ciki ya zauna, sannan in ya tashi kuma zai fara lasa yana sha, sannan wani ma ya kwanta. Saboda haka ko ka ƙi ko ka so dole wannan ruwan ya dai ka haƙura ka sha shi, in ba haka ba ya dai ka mutu.
Yanzu a wannan lokaci kana da lokacin da kake ganin nan da ɗan wani lokaci kalilan zaka iya ajiye harkar farauta?
A'a, babu wannan, ai wannan lissafin ba zai yi ba, ma kawo wannan. Kai dai muna zuwa mu sha wahalar da za mu ga cewar anya ma wannan abar tunda ba dole bace mutum ya haƙura. Duk wannan muna yi. Ka je yawo ka ga cewar ba abin da zai sa ka ƙara zuwa yawon nan da kai ka haƙura da shi, ka fuskanci ƙalubale kala kala, duk zaka iya wannan.
To shi naman nan da kuke ta nema ai gashi nan a kasuwa, ku haƙura mana, ko na kasuwa kaga ai ba wahala.
Ai ita farauta da kake ganin ta ita ce Bahaushe yake cewa wai shan koko ɗaukar rai. To haka farauta take. Mutuƙar kai mafaraucin ne ka santa, to wallahi dole sai ka fita ka je ka yi ta. Kai akwai wanda wallahi tallahi zai bar gidansa babu abinci zai tafi farauta. Kuma abokanan arzika ne za su harhaɗa masa kuɗi a zo a tafi. Wani ma ba zai nuna bai da kuɗi ba, sai an hau motar tafiya ya san dole da an dawo da shi, tunda wai an je za a harhaɗa kuɗi, sannan direba ya tafi sabga san an yi kwana 2 a taho. To duka irin wannan abubuwan Allah na tuba mu ai ba ma ta wannan nama. In nama ne in muka zo muka biya kuɗi, yanzu mun je farautar Nasara bara a wannan muka je Fakas. At least kaga farautar nan an haɗa kuɗi ya kai miliyan 1.200 a wannan motar. To ka gaya min wani irin sa za a siya na wannan kuɗin kowa ya samu, kuma har aka je aka dawo ba a zo da gadar da ta kai kaman guda biyar ko kuma zomo ya kai guda 10 da dai sauran nama. Nama dai at least za a sai da shi bai fi na 300,000 ba.
To ina saƙonka da gidan rediyo Kano da ya ware wannan shiri ake gabatarwa domin ku mafarauta?
Eh, gaskiya ina miƙa gaisuwa ta ga ma'aikatan gidan rediyon Kano, musamman ƙoƙarin da suke na wannan shiri da suke namu na mafarauta. Ina ganin na halarce shi ya kai kusan sau uku. Na ji daɗin tsare-tsaren nasu, shirin nasu yana yin kyau yanda ya kamata. Sai dai mu musu addu'a Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa a samu ci gaba mai ɗorewa ga ma'aikata da kuma gidan rediyon wannan jiha tamu.
To kamar yadda masu sauraro kuke jin mu, muna ta tattaunawa da mafarauta da suke yankin nan Sheka, inda aka gudanar da wannan gangami na mafarauta tare da kiɗan Shagari. Kuma yanzu haka za mu tattauna da ɗaya daga cikin shi ma mafarauci ne a wannan yanki wanda masu sauraro za su so su ji suna.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Awwalu Wanwala Sheka.
To wannan shiri shine karo na farko da ake tattaunawa da kai a cikin wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje. Ko ya ka kalli yanayin yadda ake gudanar da wannan taro naku?
Ok, gaskiya ba abin da za mu ce sai mu ce wa Allah sai dai godiya a bisa wannan lamari da ya same mu. Saboda gaskiya a baya mun yi tararruka da dama, muna ta fama da yara wanda suke hana mu, muna so mu yi wannan sha'ani na arziki, amma yaro ƙananan yara sai su zo su yi taimako faɗa-faɗa a gurin.
To ba mafarautan ku ba ne?
Ba mafarautan mu ba ne, ba mu da alaƙa da su, kawai 'yan iskan unguwa ne, kawai su zo su hana mu sakewa, mu ta fama da su. Wallahi yaran haka suke fama da su. To amma a wannan karan alhamdulillahi mun samu mun yi wasan mu cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Allah ya taimake mu kuma mun yi wasa lafiya, mun tashi lafiya, alhamdulillahi.
To ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harka ta farauta?
Eh, gaskiya a wannan harka ta farauta zan kai kimanin shekara 20 muna ɗan shafa. Wallahi Allah mun kai shekara 20 muna ɗan taka toyi. Alhamdulillah mun gode wa Allah, kuma gashi har yanzu ba daina muka yi ba.
Muna cikin ƙoshin lafiya har yanzu ba mu daina muka yi ba, kuma in Allah da ko bana ma in Allah da mu za a shafa daji in Allah.
Za ka so a ce ɗanka ya gaje ka?
Alhamdulillah, zan fi kowa farin ciki da wannan lamari. Ai duk abin da nake mai kyau ina so ɗana ya gade shi, saboda ni ma gadatta ne a gurin wan babana.
Shi wane ne wan baban naka?
Sunansa Malam Musa, a Walawa yake.
Takaba kenan.
Eh.
Yana raye?
Yana raye.
Shi amma girma ya cin mai.
A shi girma idan yanzu ko tafiya ma baya iya yi, girma ya cin masa gaskiya.
To a irin farautun da kai tun daga shekarun da ka faɗa zuwa wannan lokaci, wace irin farauta kai ta bajinta wacce ba za ka taɓa manta da ita ba, wadda ko da ta wawa ce, wadda ku ba kwa son a ce farautar wawa?
Eh to gaskiya ni akwai wata farauta da na yi wadda farautar nan ba na manta da ita a rayuwata. Akwai wata farauta da muka je Madugu.
A wace jiha ce?
A Zaria ne, farautar da Shehu Zai Tima muka je farautar nan. Mun tsaya, abin da yasa na ce maka ba farautar da nake jin daɗin ta irin wannan. Farauta ce muka je, an fara shiga daji haka, an shiga daji ana na baya ku ɗago, mu kuma muka tsaya muna sare kere. Kawai muna tafiya kawai sai muka ji ana na baya duka, duka na baya duka. Wallahi gadan nan ga karnuka a hannunmu dai haka muka ƙi, suna ta kuka mu sake su, muka ƙi sakin su. Wallahi can dai karnukan nan muka sake su. Da ta je ta ba da karnukan nan kawai sai ta da mana, muna tsaye mu uku. Wallahi ta zo kawai tsakiyar mu muka rungume ta.
Wato kun yi 'yan laɓa kenan.
Kai, ai farautar nan tun da nake farauta ban taɓa yin farautar da ji daɗin ta a rayuwata irin wannan farautar ba wallahi. Muna tsaye mu uku ta zo mana kawai muka rungume ta.
Kuma gashi ba ku yi nisa a daji.
Ba mu nisa ba a dajin. Sai jama'a suka hauro wanda suka biyo ta, aka zo aka fara. Da na shaƙe ta haka na ɗaga, to mu a lokacin ba mu da ruzu. Sai wuƙa ƴan wawa haka. Da na kama wuyanta na matse ta tana kuka, na ɗaga ta sama. Wani kare yana zuwa da ya wani tashi, wallahi kawai da ya jawo garin nan sai da ya jawo ta ƙasa. Karnuka wajen nawa suka zo suka sa baki. Ina ƙoƙarin mai da ita sama. Na ƙara mai da ita sama, wani kare ya zo ya kama duwawuna, wallahi ya dinga kaɗa ni inda ka san wata mage, wallahi na ci za duwawun nan, ga maganin ba ni da maganin fiƙa a lokacin. Duk sai da ya fasa min duwawuna.
Sai ka ci kamar ko gadar ce?
Wallahi zama ma gagara ta yi. Wallahi a lokacin nan gaskiya.
Amma da na ji kana bayani ka ce ruzu, ga mafarautan ku wasu sun san meye ruzu, wani kuma mai sauraro bai san meye ruzu ba.
Eh haka ne, ruzu shine wani abu da ake yin sa haka, za a gan shi ana ɗan yin sa raga-raga haka saboda nama ya dinga shan iska kar ya lalace. Ka san ita an, a'a ba angara ba, ita angara ai kaman jaka ce ta ake da ta fata haka. Ita wannan farauta ake kaman farautar dar haka dai, wadda nama ba zai daɗe ana abin nan a ciki ba, wanda ba zai lalace ba.
Wato shi ruzu idan aka yi shi mai raga-raga, ko ya girman nama yake ko ƙanƙantarsa zai ringa shan iska ba abin da zai.
Na'am, amfaninsa kenan shi a farauta.
Na'am, to farautar da ka sha wahala amma ba ta lokacin da ake ƙatilan maƙatulan ba, tunda yanzu zaman lafiya ake, irin farautar da za ku wuni kuna yi ba nama, ba ruwa, ba inuwa.
Eh haka ne. Eh farautar da na yi muka sha wahala wata farauta ce da muka yi a Ɗangwanki. Ita ce farautar da na sha wahala gaskiya. Dan tun daga nan da na tafi, tun daga Kano da muka shiga dajin nan, in banda dai tsuntsu gifta a sama ba abin da muka gani.
Kuma ba ku harbe shi ba?
Ban mu harba ba, wannan farautar mun sha wahala a ita.
A Ɗangwanki?
A Ɗangwanki can wajen boda ne ai. Daga Babura ake bi, daga Jeki ake bi.
Ku da mutanen can kuka yi farauta ko kuma a'a mutanen nan?
A nisan da ma ina aiki ne a can. Na yi aiki a Babura ne a lokacin na bi 'yan Baburan muka je.
To yanzu a wannan lokaci ya kake ganin yanayin farautar yanzu da ta wancan lokaci?
A gaskiya yanzu fa farauta ta zama farauta. Gaskiya magana ta Allah, yanzu farauta ta fi ƙarfin talaka. Saboda yanzu kuɗin mota farauta ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yanzu idan kana son farauta ta kirki, ta kirki, in dai zaka je farautar kirki, kuɗin mota sai ka sa sama da 30,000. In baka yi nisa ba shine 30,000 za ta yi maka.
Kuma me ka ajiye wa gidanka?
To, ai shi sa ni ce ma farauta fa yanzu ta fi ƙarfin talaka. Duk wanda kaga yana farauta yanzu wallahi ba talaka ba ne. Farauta ta fi ƙarfin talaka wallahi. Duk wanda ka gani a farauta wallahi ba talaka ba ne. Saboda kaga na farko zaka kashe kuɗin mota wajen 30,000. Nawa zaka bawa gidanka ka je ka dawo? To yanzu kaga yanda mai ma ya koma haka, ni ba na ban san ma ya za a yi ba.
Kuma ya za ka yi da maroƙan mafarauta?
Kai, ai Allah dai ya fitar da mu daga wannan ƙangi da muke ciki.
To ku haƙura da farautar mana, ku ringa siyan naman gari.
Wallahi sai dai naman gari, ha ba, ai ni ban kama da naman gari ba ai. Ai da rani ne yanzu ma an ka je gidana sai ka samu banda ai. Ai ni naman gari bana jin daɗin sa, sai dai in ci bisa lalura. Amma ni dai in ci nama in ji daɗi sai naman daji.
Yanzu naman daji in yana cikin tukunya za ka iya bambance naman wace dabba ne?
Insha Allahu, da kyau ma kuwa.
Ko a soye yake?
Insha Allahu, in dai na tauna shi zan bambance maka shi. Insha Allahu.
Na'am.
To wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje da hukumar gidan rediyo ta ware ake gabatarwa, a ƙarshe wani saƙo kake da shi?
To ni dai saƙona ga da al'umman mu na mafarauta haka, saƙona shine ni dai a ƙara haɗa kai, a ƙara haɗa kai, a zauna lafiya. Fitintunu da ake yi na munafunce munafunce ba su da amfani, ba su da daɗi. Ni addu'a ta dai Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kan mafarauta. Allah ya sa inda muka shiga harkar nan lafiya, Allah ya sa mu gama ta lafiya. Ni shine saƙona.
To za mu so mu je suna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi, mai magana Yahaya mai kare daga Sheka gidan Datti.
Jika ne ga marigayi Datti na bakin shara ko kuma ɗa?
A jika ne ga marigayi Datti na bakin shara.
Lokacin da marigayi yana raye farauta ka taso ko kuma labari ka ji?
A'a, na taso. Lokacin da ya farauta na taso. Don ba na mantawa za a samu kusan shekara 15 lokacin da aka yi naɗin marigayi Sule Ƙwaran a Mai Akuya. Da shi da su marigayi Ɗan Asabe Dogare su Ɗan Asabe duk wannan farauta dai mun je wannan farauta da shi muka je. Tsawon wannan lokacin. Gaskiya ne wannan.
To ya kake ganin farautar wannan zamani da wancan lokaci?
Gaskiya ne da bambanci da wancan lokaci zuwa yanzu, duk da dai mu ƙananan shekaru ne da mu yara ne mabiya, amma daga wancan lokacin zuwa yanzu abubuwa sun canza. Gabaki ɗaya nawa zaka biya a kai ka lafiya ka je ka dawo? Abinda zaka biya bai fi ka biya 3,000 ba. Yanzu ana magana ka je lafiya ka dawo 25,000, 30,000. Iya ka je ka dawo kawai kai farauta. Kaga kuwa abubuwa sun canza. To mu kuma abu ya riga ya shiga rayuwarmu, ya zama jininmu. Wannan harka sai dai mu fatan Allah ya hore mana, amma fa ba fashi. Dan mu daga lokacin da mutum ya ce wai mu daina farauta, ji muke kamar yana kira mana talauci kusa da mu. A wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje muna bibiyar shi sosai don baya huce. So da yawa duk lokacin da za a yi ina ganin dama sanarwa, to amma fa ina nan tare da rediyo ta, sai na ji an gama shi a kunne na nake kwanciya. Wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje ba abin da za mu ce sai godiya. Dan lungu da saƙo ana shiga duk inda mafarauta suke al'amuran sha'aninsu tun ana yi a gari gashi nan kullum abu gaba gaba yake yi, har kan jeji kake zuwa ake abun nan a gabanka. Ka gani in mutum ma ƙarya ce zai faɗe ta a kirari, to kai dai kat ne za ka gani zahiri da idonka.
To ni suna na Nura Muhammad, ana kira na da Barde. Daga nan Sheka gidan Datti bakin shara, yaron Alhaji Sadiku Sarki. To taro dai alhamdulillah gashi nan taro masha Allah, an tara mutanen gabas da yamma, kudu da arewa. An yi taro lafiya, an tashi lafiya, ba mu samu wata matsala ba, alhamdulillah. To ita nasiha ta ita ce ya kamata duk wani matashi da ya taso yana ra'ayin farauta ya tsaya ya bi manya, ya yi abu domin Allah banda son zuciya. Wannan shine shawara ta da zan ba matasa.
Ni sunana Abba Sule Ƙwaran, wato ɗa ga marigayi Sule Ƙwaran Maidawa.
Na'am. A wannan lokaci musamman maroƙan mafarauta da makaɗa da sauran mafarauta, a koda yaushe mahaifinka kamar yadda suke faɗa ya shuka abin alkhairi, shi ya sa suke faɗansa. Wane irin yunƙuri za ka yi don ganin ka yi koyi da koyaya kaɗan daga cikin halayyarsa?
A kullum ta Allah ba abin da nake fata sama da ni ma na taso na aikata irin abin da mahaifina ya aikata na abin alkhairi. A duk lokacin da na je gurin wasa ko gurin farauta na ji ana yabansa, sai na ji wani shauƙi da wani farin ciki ya kama ni saboda irin abubuwan da ake faɗa na alkhairi da ya aikata, wani wanda ma ban sani ba ma ban taɓa jin labari ba. Sai na je irin wannan sha'ani na farauta sai na ji ana ba da irin wannan labarin. A kullum ta Allah ina ƙara godewa Allah da irin abubuwan da aikata, ni ma ina so na kasance kamar jajirtacce yanayin yadda ya jajirce akan harkarsa ya ba wa al'umma gudunmawa 100%, ni ma ina fatan Allah ya sa na zama kamar haka. Ai har kullum ta Allah wannan harkar muna zira ido akan matasa waɗanda muke mu'amala da su da waɗanda ba ma mu'amala da su, muna janyo su a jiki, muna nuna musu mahimmancin zama nagari akan wannan harka. Saboda har kullum ta wannan kullum idan ka ga mutum ya sa binjima ya ɗauko kayan saƙi ya sa a jikinsa, to kana kallon sa a matsayin mafarauci ne. Kuma mafarauci abin da aka san shi zaka gan shi da kamala da nutsuwa, ba wai irin kamar yanayin yadda zaka ga yara suna wannan haukan idan an je gurin wasa ba. To mu kullum ta Allah ƙoƙarin mu ya za a yi mu janyo wa'annan matasan su zama su ma nagari, cire wa'annan shashance-shashancen da ake yi, su zo su ɗora kamar yadda manyan mu na baya suka yi suka gama lafiya. Kuma kullum ta Allah fata muke su ma su zo mu yi mu ma mu gama lafiya. To ba abin da za mu ce da wannan shiri sai dai mu ƙara godiya Allah, mu ƙara godiya wa ma'aikatan wannan gidan rediyo Sannan mu ƙara gode ma Abdulkadir Gwangwazo da kake gabatar da wannan shiri, saboda duk lokacin da wannan sha'anunnuka namu ya kasance na harka mu ta farauta, ko da ruwa ake ko me ake yi, to in Allah ya yarda za mu same ka a gurin, kuma ka zo ka ba da gudunmawar ka 100% kamar yadda kake ba da abubuwa da yawa. Kamar misalai, wani gurin zaka ga ana wasu abubuwan, amma sai ka ganka katsam inda ma ba a ma taɓa tunanin za a ganka ba, kawai sai mu ganka. Gaskiya wannan shiri yana matuƙar burge mu, kuma kullum ta Allah muna cikin sauraron sa, sai dai godiya ga wannan gidan rediyo.
To muna godiya.
Sunana Abdullahi Dawa BC Sheka Gidan Kaji. To wannan taro ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Sakamakon yacce muka zo muka yi abin mu a tsari, taro ne wanda aka ce za a yi awa 1 awa 2 ma a ɗaura ganga, amma ga taro mun yi shi har dare. To wannan abin matuƙa ya burge ni ƙwarai da gaske, kuma yaran su ma sun ba da haɗin kai. Tunda duk inda yaro yake shi ma irin wannan 'yan shaye-shayen yaran, in yaro ya zo gunka ba za ka ce za ka kore shi ba. Amma in muka baka ka zo gun namu, to muna zaune kuma halinka zai kore ka.
To wane saƙo kake da shi ta cikin wannan shiri?
Saƙon da nake da shi shine guda ɗaya ne zuwa biyu. Wannan shiri yana burge mu matuƙar da gaske. Sannan ana motsa mana jam'iyya, tunda mu ba gala muke yi ba, ba kuma kallon ƙwallo muke yi ba. Mu wannan harkar ita ce za mu zo mu yi nishaɗi, mu farin ciki, mu ji daɗi. Sannan kai ma da kake zuwa ka ba mu gudunmawa, kamar yadda Abba yake faɗa, ɗan gidan marigayi Sule Kwaran, magana ta gaskiya kana ba mu gudunmawa a gidan rediyon nan. Ranar da aka ce baka gidan rediyon nan ma mu ba mu sanya za mu yi ba. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya kawo matsayi wanda ya fi wannan, Allah ya kawo maka promotion.
Amin. To muna godiya, madalla.
To masha Allah.
Salamu alaikum. Sunana Buhari mai gwallin ɗan mutanen Sheka.
Amma na ji ana ma da wani kirari ana cewa tungulun uban matsiyata, ya abin yake?
Gwangwazo, ba na so in faɗa, abin ba kyau ba daɗi. Gwangwazo, mu yi hira akan bikin nan. Abin maganar daji, in kana so in baka tarihi akan wannan sunan, sai dai ka same ni a dokar daji.
Idan Allah ya kai mu wata ran, ai tun da wannan shiri ya fara shiga dokar daji, wata ran za a yi katari da kai. Buhari, ka kai kimanin shekara nawa kana harkar farauta?
Ni dai harkar farauta gaskiya ni ɗan gadan gadan gado ne ni.
Gaba da baya.
Gaba da baya.
Ta ɓangaren uwa, ta ɓangaren uba.
Ta ɓangaren uba duk gada ne.
To ɓangaren uwa wa ka gada?
Na gaji kakan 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 uwata a harkar farauta.
Shi wane ne shi?
Sunansa Alayhi Sani Ibrahim Naganya.
Yana raye?
Yana raye, ɗan garin Shanona ne a Bagwai. A nan wani gari da ake kira Aljawar ɗan Gadanya.
Kusa da garin su Sarki Kyado kenan.
Hanyar Dumbulin ba, hanyar Talatar Dumbulin.
To ta ɓangaren uba fa?
Ta ɓangaren uba kuma ubana ɗan nan garin Warawa, Gujiya.
Ƙasar Isa Duna na Abande kenan.
Nan kenan. Ɗan gidan Mato na Kara. A nan cikin garin Gujiya.
Ka kai kimanin shekara nawa a cikin wannan harkar farauta?
Ni tun da na taso na yi wayo da kaina dai, duk inda za a tafi harkar kiɗe-kiɗe na yanda kaga yara dai sun zo sun mana haka kaca-kaca haka muke ta Allah ya kawo mu wannan lokaci.
Wato Janar, a shekarun baya kai mafaraucin gidan biki ne ba na farauta ba.
To ta haka ka bullo kuma?
To ai ka ce duk irin kiɗe-kiɗe zuwa gurin kiɗe-kiɗe kuna zuwa a shekarun baya.
Na gidajen biki ba?
Eh.
Gaskiya ne ina zuwa.
Shine na ce a da shekarun baya kai mafaraucin gidan biki ne.
Tunda a lokacin ba a iya tafiya da mu ba, sai dai mu zo ana yin mu zo mu ta kallo.
A wancan lokacin ka yadda kai mafaraucin gidan biki ne.
A'a, ko a wancan lokacin ni mafarauci ne, amma dai bana zuwa daji.
Ka fi ƙarfi ga gidan biki.
A'a, bana zuwa gidan biki, duk inda ka san ana wasa. Ai a lokacin ma ba irin wannan na yanzu da ya lalace. Ai yanzu harkar farauta ta lalace.
Me yasa zaka ce ta lalace ku da kuke cikin ta?
Saboda kowane yaro yanzu yan daba da yan iska da waya zaka dinga ganin hulunan mafarauta a kansu.
Masu neman yi muku ritaya kenan.
Ha ba wane su? Allah ya dai su haƙuri. Yaran yan daba ne fa, ba mafarauta ba.
To ba su suke nawa su ringa hana ku sha'anin ku ya daɗi ba.
Yanzu me ka gani yau?
Sai ka gaya masu sauraro.
Kai nake so ka gani, me ka gani yau?
A'a, ai ba TV ba ce ba, ka gaya masu sauraro.
To ka gani dai yanzu taron akai a garin Sheka. Gashi ka gani an yi taro lami lafiya, tun safe ake kiɗa har dare. Ka ga yaron da ya zo ya kawo mana abin da ba daidai ba, yaron da ya hukunci muke masa, ba ruwanmu da dabar ka da rashin kunya ka, kowa ya ko daga ina ka zo.
Ina. To Buhari, A irin farautar da kai a baya wacce kai ka sha wahala wacce ba za ka taɓa manta da ita ba, ina ce ne?
Muna murna suna murna. To, mun gwazo na yi farauta a farautar ƙasa, akwai wata farauta da muka yi a daba Alaye.
Wace jiha ce?
Bauchi kenan. Na yi kuka, na sha wahala. Mun ɓace a cikin daji.
Kukan zuci ko kuma na zahiri?
Kai har yanzu kare na yana can garin. Ban tawo da shi ba. Mandela.
Shekara nawa?
Wani kare da ake kira Mandela.
Shekara nawa kenan?
Gaskiya an kai wajen kimanin shekara 10.
Wala Allah ko ya mutu ko yana hannun mafarauta.
Allah shi ya sani, amma kuma cin amana ta akai. Domin karen nan wawa na shiga, gani gashi na shiga wawa, ana gama wawan nan na nemi kare na na rasa.
Wawa ana dukanka da kaya da sara.
To Gwangwazo, wawa fa aka ce kuma a dokar daji. Ai duk mafaraucin kirki wanda ya san menene wawa, aka ce ana wawa an gama.
Ka suma a wannan wawar?
Na sha wahala dai amma ban suma ba. Mu harkar farauta gaskiya an ka gan mu mun daina to mutuwa muka yi. Ƴaƴanmu ma so muke su taso su ma su gada. Kuma suna nan akan ta ma. Dan a gaban ka kaga dai yanda aka kawo min izra iyalai na na dinga yankawa. To kuma A'a, ka gani dai.
Kana yanka su kamar kabewa.
To kuma wannan harka yanzu ya zan ce wai ni na bari su A'a, kakanninsu ne ma suka dinga ɗoro musu.
Kana nufin kana nufin tun a ciki sun sha tauri?
Su suka dinga bayarwa ana kawo iyayensu suna sha.
Ya.
Wallahi Gwangwazo, na farko abin da nake son gaya ma a gurin nan yau na yi kuka.
In ka tuna ba wane, ba wane, ba wane.
Domin yanda na ga ɗan adam ɗin da suka cika a nan gurin, kuma na duba na kalli gurin da ake zaune ba manyan mu a gurin. Abin nan ya sa ni kuka. Na duba babu ƙwaron mai daji, babu sarki Baballa, babu Idi ɗan Mangawa, ga amini na Isa mai gwanjo, Isa ɗan Yola wanda ake mai laƙabi da Isa ɗan Yola. Abubuwan da in na tana ba kyau ba daɗi.
Duba da yanayin lokaci muka kawo ga ƙarshen wannan shiri na Gaishe Ku Mazaje, sai mu tara mako mai zuwa. Yanzu haka a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano da ta ɗauki gabarar ka mai sauraro ƙarƙashin shugabancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano. Kamal Sharif Lawal Adam a nan tashar mu ta ɗaya mai nisan zango ya sada ni da ku, sai kuma Mega Has Kano FM Salisu Isa ɗan mutanen Ɗorayi suka sada ni da ku. Sunana Abdulkadir Salisu Gwangwazo nake cewa mu kwana lafiya.